Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya. Wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce suna zaune jugun-jugun suna jiran Mami da Ummita su fito daga banɗakin na sanin matsayar Ummita, akwai cikin ko babu. Abba ya kasa fita kasuwa, Safa da Marwa yake a falon, balle kuma Raihana wacce tun jin abin da ke faruwa ta kasa motsawa, ballantana ta wuce makaranta. Sai Humaira da ta ɗau carbi tana jin tamkar an yi mata mutuwa. Mubarak kuwa, wanda shi ya fita ya siyo abin awon cikin, sai ya jingina jikin bangon falon ya yi shiru cikin bugun zuciya. A wannan yanayin Mami ta fito a gigice kuma a guje, gaba ɗaya suka yi kanta har suna rigirge. Me ke faruwa? Faɗan Abba yana ji kamar ya kife tsabar jiri. Mami ta fashe da kuka. Mun shiga uku, shikenan abban yara, asirin mu zai tonu. Ciki ne da Ummita. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Abba ya ja da baya da sauri ya zauna saman kujera mafi kusa da inda yake, yayin da Humaira ta yi mutuwar tsaye. Ita kuwa Raihana kwasa ta yi a guje zuwa ban ɗaki don ganin halin da Ummitan ke ciki. Ai kuwa ta iske ta a kife tamkar babu numfashi. Ta kuwa ƙwalla ihun kiran sunan Abba. Kusan da rige-rige suka shiga ban ɗakin. Mubarak ne ya yi ta maza ya cicciɓe ta. Bayan ya tabbatar da bugun zuciyarta ya fito ta falon ya shimfiɗe saman kujera, sai dai duk wani ƙoƙari na watsa ruwa da ma sauransu an yi, amma alamun Ummita sam ba ta motsi. Ana shirin fita asibiti, Mami ta dakatar ta ce gwara a kira maƙwabciyarsu wata likita gudun fashewar zancen a duniya. Abba ya yi na'am, Mubarak ne ya fita da rawar jiki har gidan Dr. Intisar. Anti Sa'a kuwa ta fito cikin shirin tafiya asibiti. Ganin Mubarak aboki ga babban ɗanta Najib ya sanya ta dakatawa. Roƙon da ya hau yi mata ya sa bata iya yi mishi musu ba, sai ta shiga motar tata suka kama hanyar gidan. Dan akwai ‘yar tazara kaɗan ita daga bayansu take. Cikin ikon Allah ta ba Ummita taimakon gaggawa ta farfaɗo, sai kuma ta dube su. Ya dace a yi mata gwaji sosai ɗin don a tabbatar da abin da ke damunta. Ta furta hakan ta yi shiru don jin me za su ce a matsayinta na likita. Ta gama tabbatarwa Ummita na da juna biyu. Shiru ta yi musu don ta fi son ta ji daga bakinsu sun amince da gwajin. Tana sane da labarin abin da ya afku ga Ummita. Su kansu mutanen gida ba su da masaniyar cewa duk yadda suka so da su ɓoye lamarin fyaɗen Ummita sai dai ya fita. A duniyar yanzu ai mutum ake kiwo ba dabba ba. Kana abu kana ganin tamkar duniya ba ta sani ba, amma zir ake kallon ka. Abba ya yaƙe, babu damuwa dakta, za mu kai ta asibiti. Ta lura ba su son zancen ya faso, ita kanta ta tausaya musu. Babu kamar Ummita wacce tunda ta farfaɗo uffan bata ce ba. Kukan ma ta ƙi yinsa sai sauƙi ajiyar zuciya akai-akai. Haka Dr. Intisar ta yi musu sallama bayan ta rubuta Ummita magungunan da ya dace wanda take da tabbacin zai taimaki Ummita bisa yanayinta na mai juna biyu. Mubarak wanda ke tsaye ya ƙura Ummita idanu, yana jin abu mai nauyi na taso mishi wanda ya fi kama da tsabar tausayinta da kuma ƙauna ta ‘'yan uwantaka kamar dai yadda yake tunani. Shi ne ya karɓi takardar magungunan ya fice. Kwance yake idanunsa a lamshe, babu komai a ransa sai Humaira. Yana ji a jikinsa an soma zuwa gaɓar da yake da tsananin buƙatar kasancewarsu tare a inuwar aure. Shi ɗin fa ba dutse ba ne, namiji ne kuma lafiyayye da yake buƙatar aure. Soyayya mai ƙarfin da yake yi wa Humaira shi ne silar da ya danne wa'innan buƙatuwar ya ɗora shi kacokam a kanta. Yana jiran lokacin da mafarkinsa zai tabbata. Sai dai kuma yaushe ne? Wannan damuwar ce ta hana shi fita ko'ina, hatta da mai gyara mishi ɗakuna bai san yana nan ba. Shi dai Nura yana falo yana aiki kafin ya shiga ɗakin. Hatta shi bai san cewa Fadil na gida ba. Sakamakon motarsa da bata nan tun daren jiya, faci ta yi a hanya ya bar ta can makanikar sai je ya ɗauka. Daidai lokacin Murja ta faɗo ɗakin da ƙunshin kayan gugar Fadil ɗin a hannunta wanda ta karɓa a hannun Sadi mai gugansu.
Dama ta jima 'yar barandar da za ta sada ta da ɗakin Fadil, tana tunanin dabarar da za ta yi wa Lawal ta shiga. Sai ko ga Sadi ya zo wucewa nan da nan. Ta karɓa ta ce za ta ƙarasa da shi. Suka gaisa da Lawal a falo, ta nuna zai karɓa ya shigar da su, ta ce masa ya bar shi za ta ƙarasa ladanta. Bai ce mata komai ba, dama a farko gargaɗin da Fadil ɗin ya yi mishi ne ya sanya shi dakatar da ita. Ya hana kowa ya shigo masa sashensa idan baya nan, matuƙar dai ba Fu'ad ko Alhaji da IBB ba ne. Amma ganin kayan wanki ne kawai za ta ajiye ta fito ya sanya shi bata wuri, shi kuma ya ci gaba da aikinsa yana goge-goge da goge kayan kallo. A lokacin da ta shiga ɗaki, Fadil ya zagaya ban ɗaki yana dab da fitowa ya ji motsin mutum a ɗakinsa. Bai kawo kowa ba sai Lawan, ya san ba shi da masaniyar yana gida bai fita ba. Don haka ya fito daga shi sai singileti da dogon wandon sport. Daidai lokacin da ta ajiye kayan a gefe, ta yi wurgi da fulo, ta ɗaga katifar gaba ɗaya da zummar sanya layar. Kasancewar idanunta ya rufe ko kaɗan bata ga wayoyin Fadil ɗin da ke gefenta ba a ajiye. Tana zuci-zucin ta ƙare kafin shigowar Lawal ya iske ta. Fadil ya buɗe ƙofar ya fito. Hakan ba ƙaramin razana ta yi ba, ta saki layin da ke hannunta suka zube a ƙasan darduma. Mamaki mai tsanani ya kama shi har ya buɗe baki ya kasa magana. Ya ƙarasa sosai ya ƙara kallo, tabbas layu ne. Nan da nan ya tamke fuska tamkar bai taɓa wani abu wai shi dariya ba. Zamanki a gidan nan ya ƙare, wallahi kin ji na rantse miki, ko yau anti amarya ce ta haife ki dole ki bar gidan nan. Ni Fadil na fi ƙarfin ki, na kuma fi ƙarfin duk wani wanda zai sanya ki aikata mugun abu don ki ci galaba a kaina. Jin haka sai kawai ta hau tsuma da borin kunya. Ni fa ni fa, shut up. Tsawar da yayi ya sanya Lawal faɗowa ɗakin. Nan da nan hankalinsa ya tashi, shi ma idanunsa suka sauka kan layar da ke ajiye tsakar ɗakin. Fadil ya haushi da faɗan don me ya bari ta shigo masa ɗaki alhalin ya gargaɗe shi. Ka yi haƙuri yallaɓai, wallahi na yi na yi da ita ta bani kayan gugar na kawo, ta nuna ita za ta kai. Shine me? Fadil a zafafe ya tara numfashinsa, jikinsa har ɓari yake yi. Ga tsikar jikinsa da ya tashi gaba ɗaya, abin da ya faru shekarun baya kawai ya faɗo masa a rai. Sadda ya kama mamar Fu'ad tsamo-tsamo a ɗakin mahaifiyarsa tana barbaɗa magani, daga ranar ya tsane ta. Rashin wayo da wauta kuma ya sanya bai yi tunanin sharewa ba. Tun daga kuma sadda mahaifiyarsa ta taka wannan maganin, bata ƙara zaman lafiya ba da alhajinsu, har dai a ƙarshe Alhaji ya yi mata sakin wulaƙanci, shi kuma ya sha baƙar wahala a hannun maman Fu'ad. Ya ji ya ƙara tsanar Murja ninkin ba ninkin, kuma yanda ya rantse ba zai iya kafara ba sai Murja ta bar masa gida mahaifinsa. Idan ku Alhaji ya ƙi, to fa shi zai bar gidan gaba ɗaya. Murja cike da kunyar kaman da aka yi mata, ga uwa uba Lawal da ke tsaye ya ƙi fita yana kallon ikon Allah. Ta durƙusa ta kwashi layin ta fice, tana dakawa Lawal wata uwar harara kamar idanunta za su zazzago. Fadil ya dafe kai yana mai rintse idanu, zuciyarsa na ta farfasa tamkar an kunna ruwan hita. Ka yi haƙuri, insha Allahu zan ƙara kiyayewa. Gyaɗa masa kai kawai yayi gami da yi mishi alama da hannu akan ya fita. Lawal ya juya ya fice, mamakin wannan hali na Murja da bai taɓa zato ba. Lallai mutum ba abin yarda ba ne. Shi kuwa Fadil sai da ya samu natsuwa sannan ya faɗa wanka. Ba shi da niyyar fita daga gidan, amma daga faruwar al'amarin ya ji gaba ɗaya gidan ya fita a kansa. Kai tsaye wurin IBB ya tafi. Dama tun jiya yake faman kiransa akan zancen bikinsa da ya taso. Yana ƙin zuwa yana bashi uzurrurruka saboda damuwar Humaira da batun auren IBB ke taso masa da shi. Murja kuwa tana zuwa ta shiga haɗa kayanta. Ta gwammace ta bar gidan da a ce Fadil ya fasa zancen nan har Alhaji ya tsane ta, ya kuma ƙi jinin haɗa zuri'ar ɗansa da ita. Anti Amarya kaɗai ta faɗawa, nan da nan hankalinta ya mugun tashi. Ta wuce da faɗa tamkar ta ari baki. Babban baƙin cikin ta ma bata yi shawara da ita ba, ta yi raɗin kanta. Baki da wayo ko kaɗan Murja. Wa ya faɗa miki samun Fadil a hannu abu ne mai sauƙi? Ke kin san irin ƙarfin ibadar wannan yaron. To wallahi ko wani malamin ba zai nuna masa tashin dare da nafilfili ba. Ko an faɗa miki baƙin taban sallar da ke goshinsa da goge dutse a goshi ya same shi. Kai Murja, to kuwa ya zama dole ki bar gidan nan. Ni zan samu shi Fadil ɗin na san siyasar da zan mishi don kar magana ta je kunnen babansa. Murja ta ƙara jin wani malolan abu ya tsaya a ƙahon zuciyarta. Dama ta sani anti Amarya ba za ta taɓa goya mata baya ba. Ta kuma so mai yarda da yayar Rabi da ta ce anti Amarya kanta kawai ta sani. Ba wani so take yi ta tallafe ta ba, shi yasa ta ce ta sauya ɗabi'unta. Ta nuna ita wata salaha ce. Banda haka ai ta san wannan ba abu ne mai sauƙi ba da kuma zai yiwu kawai a yi duka ɗaya lokaci ɗaya a wuce wajen.
Ta ci gaba da haɗa akwatin kayanta kafin wani lokaci ta kammala ta fice abinta. Anti Amarya bata ƙara cewa uffan ba. Ba ƙaramin ɓata mata rai ta ba, ita yanzu babban tashin hankalinta yadda za ta rufe maganar kar ta je kunnuwan Alhaji. Ta tsine wa Murja ya fa ƙirga. Wannan yasa ko kallonta bata yi ba da ta fice. Allah ya taƙaita Hannatu ba ta gidan, ta je wurin dangin Alhajinsu. Gidan su Humaira tamkar gidan makoki, babu walwala a fuskar kowanne. Abba kasuwar ma kasa fita yayi, Mami ko ta kulle a ɗaki ba wanda ya san me take yi. Ummita kuwa tana kwance shiru kawai har baccin dole ya ɗauke ta sanadin magungunan da ta sha kuma a daren jiya ko kaɗan. Fargaba da damuwa sun hana ta rintsawa. Karatun Alƙur'ani Humaira ta kunna a waya ya karaɗe ɗakin don su samu nutsuwar zuciya. Tana saurara tana bi a hankali ta hanyar motsa laɓɓanta. Duk cikinsu sun kasa yi wa Ummita ƙwaƙƙwaran magana don ba su san ta inda za su fara ba. Rehana kuwa kanta ta cusa ƙarƙashin filo tana kuka a hankali tana kuma bin karatun. Ji take yi ina ma komai da ke faruwa a mafarki ne, amma ina wannan zahiri ne, shine kuma gaskiya mai mugun ɗacin da ke addabar su. Hatta da Mubarak ya shiga wani irin hali, komai yake yi Ummita ce a ransa. Bisa umarnin Abba ya bi su Yasar shago, amma yana zaune cikin mugun ɓacin rai. Ya rasa dalilin da ya sa ta tsaya mishi a ƙahon zuci. Wataƙila kuma tsananin tausayi ne da duba da irin kirkin Ummita, yarinya mai kirki da sanin ya kamata. Bai taɓa ganin ta ba face da murmushi saman fuskarta. Tana da haƙuri sosai da sanyi, ɗabi'unta abin so ne ga kowane namiji. Mami a hargitse take tana ta faman danna kiran layin wayar, amma abu ɗaya kwamfuta ke nanata mata. A kashe wayar take, ko da ta gaji ta yi wurgi da ita tana mai jan tsaki. Goshi ta dafe cikin tsananin ruɗu, can kuma ta juya ta ɗauki ƙara. Ta yi azamar ƙarasawa saman gado ta ɗauka lambar da take ta faman kira ita ce aka kira ta da ita. Ta ɗaga cikin sauri. Kai Bala, ina ka shige ne? Ki yi haƙuri Hajiya, caji na bayar sadda kika kira ba a ɗaga ba. Sai mai cajin kawai ya kashe ta gudun a yi ta kira. Ina fatan lafiya. Ta girgiza kai idanunta a rintse tamkar yana ganin ta. Ba lafiya ba Bala, aiki ya ɓaci. Duk inda mutanen nan suke ina buƙatar ganin su. Wannan karin ni da su za mu tattauna. Sun mun ba daidai ba, na faɗa musu dama idan har sakamako bai kyau ba to sai sun maido min hatta rabin kuɗina da na ba su. Ba za su ci komai daga dukiyata ba tunda har kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Hajiya, ban fahimci me kike son cewa ba, ke ce fa kika ba su umarnin barin wajen ko da kuwa kuɗaɗen ba su shiga hannu ba. Ta yaya kuma za ki ɗora musu laifi kacokam? Bala, sun yi wa yarinyar nan fyaɗe. Yarinyar da ban so hakan ta kasance da ita ba, da a ce waccan mayyar aka yi wa ba zai dame ni ba. Yanzu dai mugun abin da suka yi ya bayar da mummunan sakamako. Juna biyu ne da ita. Bala ya doka salati mai ƙarfi can kuma cikin rage murya ya ce, juna biyu kuma Hajiya, to me ake jira da ba za a zubar ba? Mami ta sauke huci. Zubarwa ai wajibi ne, dole zubar mata da shi ko don gudun tonuwar asirina. Amma yanzu ni ka nemo min su mutanen ko kuma ka aikon lambar shi babban nasu sai mu yi magana. An gama Hajiya, zan kira na sanar da shi sai na haɗa ku a waya. Don dama ina shirin ce maki baya gari ya ɗan yi bulaguro zuwa Kaduna. Shikenan sai ka turo. Tana kaiwa nan ta katse wayar tana ji kamar za ta zabga ihu. Babu abin da idan ta tana take takaici kamar rashin cin nasarar mallakar dukiyar Abba da ta ƙwallafa rai, ga kuma shirin tonuwar asirinta da ke son afkuwa. Matuƙar cikin Ummita bai fita ba, lalle babu shakka wata rana abin ɓoye zai fito fili. Mami ta tabbatar wa Abba lalle sai dai a zubar da cikin Ummita gudun zubewar mutuncinsa idon duniya. Tun Abba ya nuna bai amince ba har dai ta ci nasara a kansa ya yarda. Ranar da za su je a daren Mami ta shiga wurin Anna don amsa kiranta. Anna ta dube ta a yamutse. Sai wani rawar ƙafa kike yi a cire cikin yarinyar nan. Idan an cire wa kike tunanin zai aure ta? Shi sahabin ko kuwa dai shi mijin naki ya ba babban ɗansa aurenta? Ba kya wannan hangen? Mami ta ji ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Wannan zancen na Anna ko kusa bai mata daɗi ba, amma sai ta zaɓi ta ɓoye saboda dalilin da ita kaɗai ta barwa kanta sani. Idan har asirinmu zai rufu, menene a ciki Anna? Da uwa Anna ta wurga mata, ungwanan na ce, ni dai da a ce a asibiti na yi naƙudarki zan iya rantsewa sauya min ki aka yi, ba ke ce jinina ba. Yanzu ke ko da wasa idan mijin ke ce zai haɗa auren wannan gantalalliyar da ɗansa abin yarda ne a wurinki? Babban ɗanki wanda bai taɓa aikata saɓon Allah ba a duniya shine zaki yarda a haɗa shi da ita? Kafin Mami ta kai ga cewa komai, Anna ta ji an ba ta amsa.
Anna, kar ki ƙara danganta ‘'yar uwata da aikata saɓo. Kowa shaida ne ba da saranta ta aikata hakan ba, ƙaddara ce da za ta iya faɗawa kan kowa. Sannan idan aure ne ma sai me? Ni ina son ta kuma na rantse miki a yau Sahabi ya janye da batun aurensa da Ummita, to fa ki rubuta ki ajiye, ba ta da namiji sai ni nan Mubarak. Ba Anna kaɗai ba, hatta da Mami, wanda ganin inuwar mutum a farko yasa ta ɓoye abin da ke ranta, sai da maganar ta yi mata wani irin duka a ƙirji. Ta ɗago tana kallon Mubarak ɗin. Sanin da ta yi mishi baya taɓa sauya magana. Mutum ne mai magana ɗaya, wannan ya yi matuƙar ɗaga mata hankali har ta kasa siyasar da ta saba na danne abu a zuciyarta. Fuskarta ta nuna tsantsar ɓacin rai na gaske, idanunta har wani kaɗa suka yi tsabar bala'i. Mubarak, kar ka kuskura na ƙara jin makamancin wannan maganar daga bakinka. Wacce kake faɗawa ka dinga tunawa ita ta haifar muku ne, ka kiyaye harshenka. Mubarak ya yi shiru kawai yana jin zafin maganganun Anna har lokacin suna ta farfasa zuciyarsa. Anna kuwa ta hau zagin Mami tana faɗin ta yi mata shiru, ai da sa hannunta a rainin da yaran suka yi mata. Shi dai ya dubi Mami isar da saƙon Abba akan ta fito su wuce asibiti, sannan ya kaɗa kai ya bar su ɗakin. Mami ta miƙe bata ko biye wa maganganun Anna ba ta bar ɗakin. Wannan kalaman ta so da Mubarak ya furta yana yi wa Ummita ya tsaya mata a ƙohon zuci, abu ne da har abada ba za ta bari ya afku ba muddin tana da rai. A ƙoƙarin zubar da cikin Ummitan aka kusa jaza mata matsala, zubar jini sosai ta shiga yi, da ƙyar aka samu ya tsaya. Sai dai cikin hukuncin Allah mai ƙaddarawa cikin yana nan daram bai fita ba. Haka aka shafe watanni har 2 ana fama da abu ɗaya, amma cikin bai ko girgiza ba. Wannan dalili shi ya sanya Abba cewa a haƙura kawai, amma gudun masu shiga da fita na gidan, Ummita ta rage fitowa falon, idan ya so duk abin da take so a aika mata ɗaki. Ga biki ya matso, amma sun ƙara neman alfarma a ɗan ɗaga bisa hujjar kayan ɗakin da ba a kammala haɗawa ba na Ummitan. Wannan abu bai yi wa iyayen Sahabi da shi kansa daɗi ba. Ga raɗe-raɗin da aka wa mahaifiyar Sahabi wa Ummita na da juna biyu, ko kaɗan bata ji ta amince da zancen ba. Don haka ne ai ta san iyayen Ummita masu dattako ne, ba za su ɓoye musu ba. Wannan yasa idan ta ji zancen a nan wurin ta bar shi, kuma a cewarta ai ciki baya ɓuya, idan har akwai to fa zai fito. Mami ta yi nasarar samun wayar Wizi. Wayarsa ta farko ya nuna bai ma san zancen da take yi ba, don gaba ɗaya hankalinsa ba a nutse yake ba, gani yake kamar an haɗa baki ne don a kai musu cafka. Sai da ta kwashi lokaci mai tsawo sannan ta ƙara neman sa a waya. Ganin dai cikin da ke tattare da Ummitan ya ƙi fita, uwa uba ga wani irin kulawa da Mubarak ke yi wa Ummita wacce har gobe ba ta da walwala. Wannan abu ya tashi hankalinta ya kuma jefa ta cikin ruɗani da tsoro. Ya tabbata kenan idan ciki bai fita ba a cikin Ummita za ta iya zama rabon ɗanta nan gaba. Ta kuwa gwammace gwara ta sanar da Wizi cewa Ummita na ɗauke da cikinsa har na watanni 4 don su ga matakin da za a ɗauka a kai. Cikin sa'a ya ɗaga wayar. To mai sauraro, za mu dakata a nan. Sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tata shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.